Ya ilahi sarkinmu, taimaka mu shi ma ya ci gaji.
Ya ilahi ya ilahi ya ilahi Taimaka garawin mu shi ma ya ci rago.
Ya Allah ya Allah ya Ya ilahi sarkinmu, ya ilahi sarkinmu, ya ilahi sarkinmu, taimaka ga rawunmu shi ma ya ci rago.
Gaishe ka. Akarmakallahu. Akarmakallahu. Allah ya subhanallah. Daddage mu ciki je. Daddage mu ciki je. Mu daddage mu ciki je. Mu daddage mu ciki je.
Wangwara duk maƙi manzo.
Gobe Talata, jibi Laraba.
Allah ya ka. Gobe Talata, jibi Laraba.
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 ‘Yan makaranta ku zo maulidi.
Yan makaranta ku zo maulidi.
‘Yan makaranta ku zo maulidi.
Yan makaranta ku zo maulidi.
Idan muka soma mu sai mun gaji.
Idan muka soma mu mun gaji.
Idan muka soma ai sai mun gaji.
Allah ya ka. Idan muka soma ai mun gaji.
Idan muka soma ai sai mun gaji.
Idan muka soma ai mun gaji.
Gobe Talata, jibi Laraba.
Allah ya kiyaye ka. Gobe Talata, jibi Laraba.
Gobe Talata, jibi Laraba.
Gobe Talata, jibi Laraba.
‘Yan makaranta ku zo maulidi.
Allah ya kiyaye ka. Yan makaranta ku zo maulidi.
To kai buzu mai kataka.
To kai buzu mai kataka.
Ni dai rawi na gaya ma.
Ni dai rawi na gaya ma.
Kamar gaba ka yarda.
Kamar gaba ka yarda.
An ce rawi na zagin ka.
An ce rawi na zagin ka.
Yaran ƙauye sun ziga ka.
Yaran ƙauye sun ziga ka.
To kai buzu ka yarda.
Kai buzu ka yarda.
To kai buzu ka yarda.
To kai buzu ka yarda.
Duk da girma na Allah ne.
Duk da girma na Allah ne. Kwashi tuwo.
Wannan buzu ya kwashi kura.
Wannan buzu ya kwashi kura.
Wannan buzu ya kwashi tuwo.
Wannan buzu ya kwashi tuwo.
Wannan bani
Ya sha shayi, ya ci tubani.
Ya ci tubani, ya ci alala.
Ya ci tubani, ya ci
alala. Ya ci alala. A'a, ya ci
Ku dakata ya faɗa.
Ya ci alala.
Ya ci alala.
Ya sha shayi.
Ya sha shayi.
Ya kwashi hura.
Ya kwashi hura.
Gurgun banza.
Gurgun banza.
Wannan gurgu.
Wannan gurgu.
Wannan gurgu.
Wannan gurgu.
Gurgun daji.
Gurgun daji.
Gurgun daji.
Gurgun daji.
Haba gurgu.
Haba gurgu.
Waye gurgu?
Waye gurgu?
Waye gurgu?
Waye gurgu?
Sai dai buzu.
Sai dai buzu.
Shi ne gurgu.
Shi ne gurgu.
Wannan buzu.
Wannan buzu.
Shi a gurgu.
Shi a gurgu.
Ya je Argungu.
Ya je Argungu.
Koro shi. Koro. Shi ne shi. Dan ruwa ya cije shi.
Falhaulu ma la daraba. إلى هذا الرجل. ربنا يا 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 ربنا
Allah ya yarda.
Laifin mu ya da kankana. Allah ka gafarta mana. Allah ka yafa mana. Annabin ka biyo. Allah ka ɗebe jarraba. Domin Muhammadu Mustapha. Mun ba raba shugaba. Gare mu kar da mu rarraba. Abin halitta bai da. Na be mu Allah rahimi. Kai ne da gari har gumi. Ƙaunar Muhammad Hashimi. Cuta ta mana lazimi. A cikin dare mu da safiya. Roƙi Allah rahimi. Shi ne da baiwa mulhimi. Kuma mai sarauta da'imi. Ya haliki ya maliki. Ya haliki ya maliki. Ya haliki ya maliki. Ka fitar da nuru cikin jiki. Ka fitar da nuru cikin jiki. Allah zuba mun lafiya. Allah zuba mun lafiya. Allah zuba mana lafiya. Jama'a nan zan dakata. Sai ƙala rawi ya ita. Sai ƙala rawi ya ita. Ko da sukan maka tambaya. Kuma nai salatu ga annabi. Kuma nai salatu ga annabi. Manzo rasulullah abi. Ta gama da dukkan sahibai. Kana da dukkan masu bi. Bisa addinin gaskiya. Da Allah mu da gwamna. Ya gyara birni ya gyara ƙauye.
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 Ya taimakawa alhazanmu.
Ya taimakawa alhazanmu.
Ya taimaka ma ga alhazanmu.
Ya taimaka ma ga alhazanmu.
Jalla. Ya taimaka ma ga alhazanmu.
Ya taimaka ma ga alhazanmu.
Ni Gambarawi na goda Allah.
Ni Gambarawi na gode Allah.
Na roƙi Allah, Allahu Allah.
Na roƙi Allah, Allahu Allah.
Ya kare sarki ga masu sharri.
Ya kara sarki ga masu sharri.
Ya kare sarki ga masu sharri.
Ya kara sarki ga masu sharri.
Ni Gambarawi na roƙi Allah. Allahu Allah.
Allahu Allah, Allahu Allah.
Allahu Allah, Allahu Allah.
Allahu Allah, Allahu Allah.
Ka kare sarki ga masu sharri.
Ka kara sarki ga masu sharri.
Ka kare sarki ga masu sharri.
Ka kara sarki ga masu sharri.
Ka kare
Ka ba mu kuɗi mu je Madina.
Mu je Madina, mu je Madina,
Mu je Madina, mu je Madina.
mu je mu dawo ƙasar garinmu.
Mu je mu dawo ƙasar garinmu.
Wanda kuma yake sai mutu a can ya je Allah saka ya dawo. Amin. Ya gwara gurin sa. Ya gwara gurin sa. Wani roƙon Allah yake Allah sai da ya je Madina kai dawo.
Hakika.
Eh, da kuma Allah yana kan su. Eh, ko ba. Aha, ko da irin itiqadin sa. Amma ni guri na Allah ya kai ni Madina in je in dawo. Yawa, idan na dawo kuma komawa, domin idan na mutu da wani ran kuma. Ai ga mutum ya riga ya mutu an gama aikin su kenan. Wani wara'ihim barzahu, ba za a yi sallah ba, ba za a yi azumi ba, ba za a yi sadaka ba, ba za a nemi albarkar ka ba ko da kai waliyi ne. Bayan mutum ya riga ya mutu an yi kwantam ɗinsa.
Allahu akbar.
Eh, ba shi da wani amfani.
Subhanallah.
Eh, duk wannan yaban marmarar da kuke da ku da masu sallah. Eh, yaban marmara ba shi ne ba ne. To marmara da wani abu ce? Eh, duk mutumin da ya riga shi shiga kabari an tsara aikinsa. Annabi ya ce ba zai sallah ba, ba zai azumi ba. Ahalul quburi suna cewa Ubangiji kai mana izini mu ce subhanallahi fa aba Allah ya ki. Sai su yi mamaki da mura ya yufil baqala ga ma a cikin zaman banza daga wannan inuwa sai wannan inuwa, ba aikin ba addini ba ba addina.
Allah ya kiyaye mu.
Eh, har abada jarida ce a hannu ana neman labarin arewa, amma ba a tana lafiyarsa ba Qur'ani. Yanzu ta samu dan birni ba za a rasa yanzu, ba za a rasa 10 a garin nan ba wanda sai shekara bai duba Qur'ani ba. Eh.
A ran juma'an nan ma Allah ya mana.
Eh.
Ko wani abokin ya zai wuce sai ganin ina dan nazari cikin dala'il.
Eh.
Bayan nan kuma da jibi da jibi har zaina.
Eh.
Sai ce kaga abin nan na gan shi sai zama abin marmari guri na. Rabansa da ya duba shi ce tun babbar sallah ta bara. Rabansa da ya duba wannan.
Duba Qur'ani ko da
To kuma hannunsa magana jari ce.
Eh mana. Ba mamaki.
Ya ce rabansa da ya duba.
Ko ba. Eh.
An dala'il kuma wannan.
To ba mamaki.
Sai gani ko ya ce
To kuma wannan ba kuma ba abin nan ba kuma.
Ra'ayin
Ra'ayin sa haka yake. Ba mamaki idan yana sallah ba shi kenan.
kan zancen
Ko ba. Eh, inda zai sallah ya duba Qur'ani.
Wai akan zancen ka da kai ne.
Eh, in ji da zai sallah, in ji ko yana sallah. A yana duba mana da buga mana. Duk yanzu wannan ba ɗauka take. Kai ne kake cewa suna bata maka sai. In ba ta da kyau ai injiniya ake kawai gyara. Ka zama buga ba, shi ma yanzu wani shi ma kullum sai ji na buga ba.
Ras take amma da ni akara makallon.
Ai, ga wani irin takalmi.
Ras.
Ko ku yi wa jiya. Sai ce yanzu direbobin na jirgin sama. Kano kai, a Kano takalma, ana takalma. Sai ba direba ba, to ko direba ne wannan ai ya kai mutuka. Gashi an saka shi a cikin ya zo hannan ga daurewa. Ba kenken di. Ba shi ne kenken di. Ai, Allah gyara.
Ai ba zai
Eh, haba wani faso. Haba wani gani yanzu ana gumin nawa yanzu mutum zai yi wannan takalmi. An yi za a yi gaba na zai yi wannan ina suna. Ba na sawa. An yi na kusan ƙarfin ɗin wani iska.
Ya ji.
An yi ba yan iska na duniya wani ba daɗi. Eh, amma da kai yana kullum kana cin abin nan to na dawo. Jalla. To shi sa kaga mutum ina cikin kabari an tsare shi, amma mun kai ga cikin badala. Duk mutumin da yake sallah yana duba Qur'ani. Kaga dai dole zai fatiha. Ko ba zai ruku ko sujada. Kuma harkokin duniya suna da yawa. Wata rana zai ga ya duba. Domin mu al'umma manzon Allah sai mu ta godiya ga Allah. Da Allah ya sanya annabin mu shine Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah da ba za mu taɓe ba. Eh, ko da mutum ya bar Allah shekara ɗaya ko shekara 5 ma baka duba Qur'anin ma baka sallah baka azumi. Kana business ɗinka kawai sharholiyarka, sai nan sai ka ce kai kai mun daɗe mana sa'i. Ya mai gona da sallah shekara kaza sai in sha giya yi wuya Allah Allah na tuba.
Ina magana.
Eh, Allah ko sai ka ka. Eh, ka ji Ubangiji. Sallolin kuma waɗannan da kai ba suka rama. Kana ta lissafi kana ta lissafi haka rama. Kaga wani uban da Allah yake yin haka. Ka bar shi shekara ga waɗannan ma ba abin da ya haɗa ka da kai da suna jin haushin ka. Wai kai magana addini. Ko ba? Imana kai magana addini wai ka soke su addini nasu ne. Sun zo da shi daga gaba da.
Eh, ko daga Bagdad suka zo da shi. To addini annabi ya daga Bagdad ne?
Zauna.
Eh, ba ko daga Bagdad ne.
Ai.
Annabi ya aiko shi kafacin duk duniya gaba ɗaya. Abin da aka aiko shi sallah. Eh, wa ki musallata ko? Eh, Allah ya ce ku tsaya sallah, ku ba da zakka. Ku bi uwa, ku bi uba.
Allahu akbar.
Shikenan in dai ka tsaya da sallah, kana ba da zakka in kana da kuɗin, ko zakkar shanu, ko zakkar dabbobi, ka tsaya a nan. Da kake nema ne a lahira?
Aljanna.
In mun je mu muke nema?
Aljanna.
To za ka shiga. Kuma Ubangiji ya ga ba ka gaba da wani.
Inna lillahi wa inna Allah kiyaye mu.
Allah wani gabara.
Amin.
Eh, duniya haka za ta yi tafiya. Duna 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 ai ma san gode wa Allah. Ai da saura. Ba mu ji. Amma da mutum zai ce wai ya daɗe bai duba Qur'ani ba. Nan gaba ma sai gaba mai sallah ma. Ato. Eh, barin irin wannan na iyayenmu ba za a yi ba. Irin mata. Eh, nan gaba kowa zai ga mutum ya fito ina yawo, ita kuma matar tana yawo. Shi ya tafi aiki, ita ma za ma'aikaciya. An kai magana kuma ya ɗauko maka wani littafi. Hadisan da hoton wani balarabe ya shaƙe wuyansa nan domin da guzum a kansa. Ya ce ai ba komai. Sai ya dinga dangane da Aisha. Wai Aisha ma ta fito ta je gurin aiki. Ta ji Aisha ummul mu'minina. Kai uwar ɗan garuwa ce ma. To dan ma ƙaryar banza ba zai miƙe.
Allah kiyaye.
Aka san ba tashin nan ne ba.
Allah kiyaye.
Ba zan zafi ba tukuna.
Subhanallah. Allah kiyaye ka. Amran zaki faɗa da iyaye.
Eh, saboda mun tsaya ta nake zuwa da wannan. Ya ko wani zai mun wani abu fesawa kai jini wuta ya ƙone.
Subhanallah.
Rabis Allah kamar riki toka.
Amin da alfarma annabi Allah kiyaye ka.
Mugayen bayi.
Subhanallah.
Eh, Aisha ummul mu'minin ce, matar Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai yanzu abin da Annabi Muhammad ya ka da ka tasa. Zababban Allah ne ba. Matansa an ce tara ne. Kila ma an ce sun ce 12 ne. Yanzu kai tara.
Ina.
Kai biyar. Duk mutumin da ya mace biyar kafiri ne.
Insha Allah.
Dan kabari ne suke cewa mu koyi muke da Annabi. Wa ko da ka kuna koyi? Da mai anguwa ma ka kuna koyi? Ba ya koyi da Annabi ku shaƙe cikin naku da haram ku ci koyi da Annabi. Wanda Annabi baya magana leɓensa na sama ya taɓo na ƙasa. Ka duba darajar Annabi Muhammad gurin Allah. Baya magana leɓensa na sama ya taɓo na ƙasa, gani yake a yayin Allah zai zare mai rai.
Allahu akbar.
A yayin. Sallallahu salama. Har abada idan ya zauna wa'azi ike wa mutane, mu muminai da muka ba da gaskiya da Allah shi ma kin Allah ne, sai dinga mana bushara. Eh, ku yi kaza, ku yi kaza, aljanna kaza, aljanna. Su kuma kafirai da munafikai ine musu tsawa, yana tsorata su da wutar jahannama. Amma duk da haka harshensa da yake faɗa zai shirye su ne? Ai abin ma zai zage shi a lokacin. Eh, saboda shi mai wa'azi ba zai shirya ba, shirya ba ta hannunsa. Wanda aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shirya ba ta hannunsa, shirya tana gurin Allah. Shi an mai shirya bayi. To su waɗannan sun ce wasu koyi yake da annabi, wai kai kabaru. Allahu akbar, koyi ne da annabi ya haka. Eh, to kar ma Allah saka motsi har ka gama sallah. Amma wannan da wani wasu haka din da ka miƙe Allahu akbar, bismillah, ba shine karatun mai hasu da wai ba. Bismillahir rahmanir rahim. Eh, ka san da kai. To wannan zakin harshen naka na iya kabbara da rungume ƙirjin, ba ruwan Allah ba kallon wannan. Abinda Allah zai kalla lokacin da ka zo masallaci, domin ba yi wani karatu ake ba, waɗannan mutanen sai su yaudarar da mu, mu dinga ganin su waliyai ne. Bilahi mutumin duk da ya gidan maciyin haramun ya karatu har abada ba zai zama wali ba. Bilahi har abada wallahi ba zai zama wali ba. Duk malamin da ka gan shi za ka gan shi a cikin mata suna rawa tare, har abada ba zai zama shehi ba, ba zai zama wali ba. Shagen kansa ne, shaki ne a shararin ƙasa.
Allah ya kiyaye ka.
Kowaye ko ɗan wa ko tsohon wa.
Allah ya daga ka. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi.
Ban za mu tsaya.
Allah ya kiyaye ka. Amma yanzu zaki ne faɗa da iyaye.
Allah ya gano wannan magana ba wani saka wasan ce ba.
Subhanallah.
Wanda zai gama ce wani bawan Allah sai kwana 40 na kuka. Kuka kwa tsakiyar mata kuna kyallar ido. Ido kamar idan ɗan daudu. Ko wani shiga aljanna har abada ne ka wani. Sai ne take wake wa ukuli bidini. Eh, ta mai halar yake cewa ukuli bidini. Wa ukuli bi eh, ci da ceto, ci da addini. Wanne ne ci da addini? Malami ya dinga nuna takawa, yana karɓar kayan tajirai da sarakuna, amma Allah ya san shi ba mai tsoron Allah ba ne. Shi ne ukuli bidini. Wa ukuli bi yabati. Mutum sun bata da mai gidansa, ba za ka shirya su ba sai ya baka ₦10 ko ₦20. Cewa ka shirya musulmi da musulmi dan Allah. Eh, Ladan kama wanda ya shirya mutum da mutum bayan suna gaba, ladan kama ko mai sallah ba zai samu ladan ka ba. To amma kuma lakin sai an kawo kuɗi an baka, sannan kuma ka je shine ukul bi shafa'ati. To saboda haka na dawo maka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bashiran ne, bashiran wa nazira ba ta yi wannan. To a hayyara. To mai gaji yau za ka ji karatu mu faɗa abin da Allah ya faɗa, dole kuma a ci, ba kuma dole a yadda ba, Allah shi ga yadda a yadda. Ko ba? Eh, in ba karatu shine yarda ma kalli mace. Ko ba? An man ganta kamar ni ɗin nan da ake jin ƙalar ƙalar ka ce wani abin nan mutum daga ga gidanka ga inda yake gani. Kuma sai kuma ka ce wani menene wai shi ma yana kallo. To
Ya ayyuhan nabiyyu.
Kaji kuma zuwa to wannan kalmar Qur'ani ne, Allah ba da kowa yake magana ba, yana magana da annabinsa ne sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah yake cewa ya ayyuhan nabi, ya kai wannan ce nabi'u, domin mutum da san me annabi, me ake nufi da annabi, wato mai ba da labari shine annabi. Ya kai wannan annabi mai ba mutane labari da wurin Allah ya gaya masa da wahayi, ba da yadda zai kago ba kamar yadda waɗansu ke kago littattafai na ƙarya a kansa na sayar da mutane. Ko ba a ce kaza a ce kaza. Eh, yanzu ba ga littafin nan ba na Abdul Qadiri wanda aka zo da shi daga Bagdada, ko da yake akwai maganganu da yawa amma bari dan gutsura maka kaɗan. Wato shi wannan littafi na Bagdada da aka zo da shi daga Bagdada an yi su ne, wato Abdul Qadir ne ya shi wato a can Bagdada.
A wuya ne ba. In zuwa dai kashe kai. Yanzu? Kashe kai.
No. Ya ba da malami ne kenan.
Aka maka lani ba manta warar take.
A to kai ma bugawa kake ai.
Kaga yanzu ba da mun ɗauki waƙa ba Garba da ni. Mun ɗauki kamar na shi akan karatu.
To ina zuwa. To wannan littafi ya yi magana ne akan ahli tasawuf. Eh, da cikin irin wannan ɗariƙoƙi da ake na Kadiriya. Wato shi wannan littafi ainihinsa daga Bagada da ike. Wato wannan littafi ya tada hankalin waɗansu mutane. Eh, domin ya daɗe, ka duba daga mutuwar Premier Sardauna, daga mutuwarsa zuwa yanzu, da ma Nasiru da Abubakar Gumi da Sardauna suka tafi Bagadada. Da suka je Bagadada aka kawo wannan littafi guda ɗaya guda biyar a cikin gidan masallacin Abdulkadir Jelani. Aka kawo littafin guda biyar, aka ba Sardauna biyu, Abubakar Gumi biyu, wannan ma Nasiru ɗaya. Ya zo ya ajiye shi bai buga shi ba. Aka yi shiru, aka yi ta al'amura, aka yi ta ci gaba da kalmomi irin na Ƙadiriya wanda ba a cikin hanyar Abdulkadir ba. Magana ce da yawa, amma zan gutsira ma kaɗan. To shi ne a cikin wannan littafi sai shi Abdul Yassar Abubakar Gumi sai ya bashi guda ɗaya ce je buga. Aka buga kamar dubannai ana sayarwa. Kowane idan ya duba sai hankalin sai tashi. Kowane ya duba to sai wannan sai akwai wani almajiri na wanda ya ce yana so zai tafsiri a waje na, nake ni ba na karantawa, almajiran babana ma na ce kowa ta harkarsa.
Ba haka.
Eh, amma in tafsiri kake so ka je wajen malami su makwarari ka dinga yi. Ko ba ka ba?
Ba haka.
Eh, ka je ka dinga yi, domin yanzu shi malami su makwarari akalla za ka samu fiye da mutum 100 wanda yake ɗaukar tafsiri. Shi aikinsa kenan. Kullum gowar carbi ne a wani ɗaki ina nan wato guda 1000 ne. Ba ka shirya su ba sai ya baka ₦10 ko ₦20. Cewa haka ka shirya musulmi da musulmi dan Allah. Eh, ladan kama wanda ya shirya mutum da mutum bayan suna gaba, ladan kama ko mai sallah ba zai samu ladan ka ba. To amma kuma lakin sai an kawo kuɗi an baka, sannan kuma ka je shine ukul bi shafa'ati. To saboda haka na dawo maka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bashiran ne, bashiran wani zira ba ta yi wannan. To a hayyara. To bari ka ji, yau za ka ji karatu mu faɗa abin da Allah ya faɗa, dole kuma addini ne ziyara ubana ne nan ziyara Allah shi ai gaskiya ce ba ya kaga mutum ya je nan wallahi kallon yan mata ya je kowaye ƙarya ke ziyara shi faɗa. Ai akwai babin ziyara yadda manzon Allah ya nuna mana yadda za a yi ziyara.
Ba haka.
Ko da mun ilimi. To shi ne aka bayan an riga an gama karatun daliya a gidan, to sai shi ma Nasir shi yana neman duk almajiransa. Aka zo aka haɗu ga baki ɗaya bayan an ya Addu'a tukuna shi, kun ga littafin nan ba da shi a Bagdada. Wani ya riga mu bugawa, to suna kama masa wannan littafi ba ƙaramin kamu ba. Ye hankalin da tashi ba ƙaramin kamu suke man da wannan littafi ba. To saboda haka abin da nake so da ku, wannan littafi ku dinga sayan sa. Mai hali sai ɗaya, wanda yake da hali ma ni zai saya, biyar zai saya, wato ina nuna mutane duk a sayan shi. To yanzu ni na aiki Abubakar Gumi ya je ya bugo 100,000. Billahi lazi an dinga buga shi kenan. Kuma ba ta ma mutum ce in ko tajiri ya je kona wannan littafin na Abdul Qadiri, kuɗin ka duka ba da wallahi sun kare. Wallahi sai ka gaba da musiba. Domin gaskiya aka faɗa a cikin wannan da inda su bai suka rarraba, an ce su bi ko ba su bi ba, akwai ma'aikata, akwai shirarai waɗanda ba cin adata sauran suke ba. Eh, to a nan zan barka wannan ɗan bayanin, ƙarshen bayani rikakken sai Allah kan mu.
Allah ya samu gaishe.
Eh, in ina da rai, in kuma gawa ta ce take magana, kuma ni zama man Allah ya da. Eh, in Allah dan ma yi in yi ce shi kenan. Wani wallahi da na mutu ba na baki ciki wani na yi.
Ba shakka.
Abin da nake ci ba ta lahira.
Ba shakka
Billahi lazi.
ba shakka. Allah ya gafarta mana.
Wani na yi. San ya da kawai ina kwance. Ina saurara ta je kiyama ta gida, in je in haƙo garo, Allah ya ba shi mutu. Sai mu je ki gida kan garin aljanna.
متكئين فيها
Suna masu kishin gida biya gidan aljanna.
على الأرائك.
Yaya?
متكئين فيها
Suna masu wato kishin gida a gidan aljanna.
على الأرائك.
Kaji kan gado, lara'iki kenan, gado. Gadon kuma an ce misalin faɗin sama yake. Girman gadon, kafirai suka ce, ah, da rai a wannan gado Muhammadu, ya sha bada kan zuwa ila ibni. Ba kwa wani ila ibni zuwa da kumi, kai ku huɗu Yanzu da kumi idan zaka haushi, in ka ja lokacin nan yake ishi yaya.
Ba.
Haka gadon aljanna yake, in zaka hau, wallahi tallahi, sai koma kamar tebur ɗin nan. Sai ka hau kai ka kwance ka, sai ka kwanta da ya sha. Sai mutum bai ce Allah biyu ba ne, to insha Allah ta'ala ku shiga wannan gida.
Ba shakka.
Eh, wala tushriku bihi shay'a.
Ba shakka.
Duk ashin addini da za ku yi, da sallah, da azumi, da sadaka, da duk abin da ya zama na Allah ne, Allah ce kar ku tarayya da ni da komi. Wanda ya gano wani Allah a kai, to ka zama aikin ka zama ba mai sura, ba ka da lada kenan a gurin Allah. Allahu akbar. To, haba malam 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 yi to.
Na.
Nan gurin ba nan ka taso ba kake neman bayani.
Eh, wajen annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ni mana, za mu rabu shi ne. Mu rabu shi ne ma mu rabu waɗannan bugayen.
Ba ya shakka da wani.
يا أيها النبي
Yawa ma da idi ka tuna gurin kenan, Allah ne yake magana da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kai wannan annabi,
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
mu ne muka aiko ka shahidan shaida. Kai shahidan, Allah ce shi shahidan. To ne shahidan? Shahidan ranar alkiyama zai ba da shaida cewar ya je aikin Allah, mutanen Annabi Muhammad ya zo, mu ce ya zo. Kaga yawa shaida.
Ba shakka.
Kuma mubashiran shi mai bishara ne da aljanna ga wanda ibada gaskiya da Allah. Kuma mai tsoratarwa da wutar jahannama ga kafirai wanda ba su ba da gaskiya ba.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Munira kuma yau da'iya shi annabi mai kira ne, kaji Allah bai ce mai shiryawa ba ne. Wa da'iyan haka ake son malami fito ina kira. Ba ya zauna ba kamar mai mulki ana matausa.
Ba shakka.
Ko kamar ɗo wani bawa, ba haka aka ce ba. Ka je ka kwanta shina mai da kawai ka ce muciji.
Subhanallah.
Wa da'iyan ila Allah. Ka fito kai kira dan koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a daure ka, a zage ka, a ci ma mutunci, a ce ma ku ci da kai, kamar yadda aka gaya wa jakada manzon Allah, waɗannan kafirai da suka soki addini, waɗannan kafirai da suka soki manzon Allah ba za su kare ba ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar kiyama, suna nan har yanzu, sai dai in ba gaskiya za ka faɗa ba. Za su je ba ku ci da kai, sai ba kage, sai ba sharri, kada ka kula wa arul adal mushrikin. Allah ce ka kawo da kai, ka rabu da su, ka faɗi gaskiyar.
Ba.
To kaji mu bashiran wani zira, bishara da aljanna, tsoratarwa ga wuta ga kafirai, wasu rajin munira. Shi kuma annabi wato fitila ne mai haske. Domin annabi daren da ya Isra'i tun da ije idawo sai zama shi annabi haske ne ba mai cutarwa ba. Aisha ta ce yadda Allah ya tabbata a gare ta, ina dinki da allura a sai fitila ta mutu, ina ta neman fitilar, amma da annabi ya shigo, da annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo, sai na ga allura.
Dan hasken fuskar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne wasu rajan manzon Allah ya zama fitila ne muniran mai haske wanda ba za ta yi duhu ba.
وبشر المؤمنين.
Ba da labari ga mu'minai ya Muhammad. To kun ji kai? Ku kunne ku ji. Ko ba mu ne mu'minan ba?
Mu ne.
To kuma ya ce mu ne rubu da wuta. Mu mun tabbata ba mai gafara sai Allah. Shehu baya gafara, wali baya gafara, Abdulkadir baya gafara, Shehu Tijani baya gafara, duk waliyan duniya na ba da gafara illa Allah. Sai Allah wanda ya ce ɗaya daga cikin su ina gafara har abada ba zai shiga aljanna ba. Kafiri ne. Fasalu ahli zikri in kuntum la ta'lamun. Mugayen bayi. Ba mai gafara illa Allah. Sai Allah. Wanda ko ya ce ga wani ina yin gafara in an gan shi dan aljanna ne, ƙarya kake kafiri. Kai ka biyan ta Allah. Munafiki mugun bawa. To.
وبشر المؤمنين.
Ba da labari ga mu'minai ya Muhammadu, ga nan zai ba mu ai.
بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
Allah ya ce mu'minai kuna da falala babba a gurin Allah. Kai baka san iyakar girman ta ba sai ka je.
Subhanallah.
Sai ka je. Haba mala, da shehun da ya ce ya baka aljanna, da mutanen da suka ɗau ko suka tafi ƙofar Nasarawa. Mutum ya bullo sai ga gidan Murtala, sai ce gidan babana ne na baka mala idi.
Allah ga wala.
Me za ka da wannan?
Ba wa shi, ba wa shi, ba wala.
Ka ya wuce mama hukuci wannan. Sai na da zakar wannan. Allah sai na da wannan mutum. Wanda ba garin goba ko ba da kai mun kai da ko ba Nasarawa sai ka dubi gidan Murtala ka ce an ka bani. To haka irin wannan ba da gidan aljanna ta take.
Subhanallah.
Billahi lafi. Eh, ka wuce ba dan irin wannan karatun muna faɗa ba. Da mutane sun halakar da mutane a ƙauye da birni. An yi shehin da ya sa a gonar sai sa gudun fanfalaki. Billahi lafi. In shi in ka kewaye gonar fan 10 ne, in ka share a guje ka kewaye ta so ɗaya, a lahira ba za ka gudun fanfalaki ba. Akwai wanda suka yi rami suka sa wuta suka ce in ka ƙetare siraɗi ne. Akwai wanda suke ba da aljanna ga sunan mutsiya ta akademi.
Ba shakka.
Akwai wani shehi ina nan akademi a Sokoto ya sayarwa da wata hajiya aljanna. Bayan ya riga ya sayar mata sai da mijinta ya dawo ɗanta ya zo na cikin birni, Allah ya zama sa can da zuwa da masa ya ce ya hajiya ta ce yau na zama ya aljanna. Sai ji abin kamar hajiya ta haɗi ƙwaya. Hayya ya aljanna ta ce yau yau ɗin nan wallahi na saya.
Subhanallah.
Nawa? Fan 80.
Eh.
Gun da ce gun shegiwa ne. A nan Kademi in kana zuwa Kademi kafin zance na ba sakwace da ya je kaka gida can yana cuta iri iri a hanyar addini.
Subhanallah.
To wai ba za mu faɗa ba. Kai yi wannan magana. Sai ce to hajiya ya nuna miki aljanna? Ya ce a'a. Bai nuna bai shi to hajiya irin waɗannan ƴan dafara ne. Suna nan yanzu a cikin birni da ƙauyuka. Ke rabu da wannan magana. Eh, amma bari in je karɓo miki kuɗin ki. Sai ta zo, wani ƙato ne dogo. Sai zo ya sami duk almajiran na malam suna ƙasa, shi ko yana kan kujera ya harɗe. Kaza ka suke yi. Sun kwanta duk sun masu jira. Duk imana. Wa irin mulkin da waɗannan suke sarki ne? Billahi da mutane suka naɗa yanka kira. Suka yi tuta ta kansu, suka kawo wani ƙaton tsumma gefen kudu digiri suka gaba. Suka yi masallacin juma'a, suke yin sallar isha tun magariba ba ta yi ba. Tun gabanin shafaki jan nan bai ɓuya ba. Dan mutumin da ya sallar isha'i jaja ɗin nan na yamma bai ba, ka Nana ta magariba ba ka da sallah. Komai na mutum. Maƙaryatan banza.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Sai shafaki ya ɓuya.
Ba shakka. Gibi shabai.
Ja, mu je mu shafaki.
Ba shakka.
Ai wai shafaki.
Ba shakka.
Shi ne ja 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 ja.
Allah ga.
A yamma sai ka ga ya baje ji annabi sannan ka isha. Ko kuma yin magariba sai ka isha. Eh, ko kuma tun alfijir bai ke zama sosai ku kiran alfijir. Eh, an taɓa yin masallaci biyu, ga masallacin juma'a da hasumiya, ga wani masallaci da hasumiya. Banda Kano duk ƙasar duniya na akwai da ke haka?
Babu.
Babu wallahi, ya za haka. Sannan kuma ga hasumiyar ka dinga kallon mata mutane. Alƙalin nan na yau ba sai da suka rigima da wani mutum ba, ya tashi ma dariya. Allah ji kansa.
Amin.
Alhaji Sani wannan. In suka hasumiyar nan ko duk maƙotan nan, bilahi sai matakar ta je ta shimfiɗa ƙofar ɗan agundi. Ta koma ciki. Kuma ya ce kawai
Subhanallah.
Subhanallah, Allah ya kiyaye ka.
Subhanallah. Amma yaron zaki ne faɗa.
Ba da ni ake ba ai.
Allah ya gafarta
Ina jin tsoro. A yau na da ni ake. Annabi ne. Eh, ni yanzu na ga na san aje wasu in wajen kurawan gudu. Annabi ne dai mu je karatu. Allah ya taimake mu faɗa gaske kuma Allah ya sa mu aiki da ita. Wala ta hawa ne ni.
Za ka ɗora min nauyi. Wani zai wata kai ba ka da mushi. Sai an zo wajen wannan karatun kawai mu wuce mu ja mu annabi ake nufi. Amma mu wannan da hudun wa.
Allah ga
Mu ma ba Allah ya kuɓutar da mu yi aiki ma da abin da Allah yake faɗa. Kar mu cuci makota. Dan annabi ya hana kai katanga fiye da katangar makoci. Annabi ya hana kai hasumiya inda za a dinga ganin gidan mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Annabi ya hana duk abin da zai cuci makoci. A duk lokacin da mala'ika Jibrila alaihi salam ya zo gurin manzon Allah sai ya ma tarihi na makoci, kamar ma shi annabi ji yake, kamar Jibril ma zai ce ma wato a dole da kada ban na Allah mana ko ya kake muni eh kamar ma Jibril zai ce a ba makoci gado. Ko ma wannan lamari ma ina kuma kullun har abada kai da makota ba alheri. To duk mai cutar makoci ba zai cika da imani ba. Ta
Wala tudil kafirina.
In ce ko gun karatun kake wajen mace annabi.
Allah ka tuwa abun ne. Eh, abun ne ga tuwa.
Eh, ta madalla madalla. Wala tudil kafirina, Allah ya ga annabi Muhammad. Kada ka bi kafirai.
Wal munafiqina. Allah kiyaye ka.
A wala muna kai wala ba kai kai Allah kai munafiki munafiki wala kai ai su ne da daraja. Allah wala abin da ka mutum sai ka rantse da Allah wani ya hawo mota zuwa da tattare manya manya a baya.
Wai.
Eh wai ga ahlul lahi. Eh munafiki da dare ya in kaje kuka sadu da kai da shi sai ka ga gara dan kwairo ma billahi lazi. Eh wala tudil kafirin ya Muhammad, kar ka bi kafirai wal munafiqina da munafikai.
Wa da'abihum.
Akwai gano baki to yaya
A sai ka rige. Wa da'abihum.
kaji Allah ya ce aka ga Allah bai ce ka yaƙe su ba, a'a a'a, sai Allah ya ce ka gargaɗe su kurin, saboda abin da yasa suka kare kansu ai suna sallah, suna azumi, suna salati.
Ba shakka.
Eh to shine ya hana Allah ya ce yaƙe su. Eh amma sallar ya ragunan nasa ne ai suna nuna wa mutane sallar ne, da babu mutane ma ba za su yi sallah ba inji Allah.
Subhanallah.
Munafikai ne, amma saboda suna la ilaha illallah, suna zikiri, suna sallah, eh to ita kare gabarin yaƙin su. To amma Allah ce ka gargaɗe su, kai musu wa'azi. Idan zan wa munafikai, domin munafiki ba ranar kiyama wutarsa hatta fitar sara duk da rakin asfar Allah ce.
Ina nar.
Eh yana can ƙasa kafin sun dana kafiri ga ko yana sallah yana azumi, eh ga salati ga faɗa Allah, in yana faɗa Allah ga Allah kuma ba ta kiyama kama qal sallallahu alaihi kuɗi na karɓe ilayhi. Eh kama qal assalamu alaikum ayyuhal mahabin والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والعلماء العالمين.
Larabe ne?
Eh ba zarabe ne. Kai na a nan Garko yake kai ya zo ko ne ba. Eh ma dalla dai ai maganin ku kenan wallahi tallahi. Jalla.
Ala.
Fa mu je karatu.
Wa tawakkal ala Allah.
Ala Allah. La ilaha illallah. Kaji kai. Kaji Allah ya raba annabi da kafirai, ya raba shi da munafikai, amma kuma duk da haka Allah ya ce wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Kar ka dogara gurin kowa, duk gurin wanda ka dogara da shi ka dogara da kumfa sabulu na omo. Billahi lazi. Eh amma ka dogara ga Allah, Allah ya ishe ka.
Wa kafa billahi wakila.
Abin wanda ya dogara gare ni Ubangiji ya na su kwanci a shi.
Ya ayyuhal ladina amanu.
To kaga Allah kuma ya ƙyale magana annabi ya komo kanmu kuma. Ya ku waɗannan da kuka ba da gaskiya da Allah da kuka ce babu sarki sai Allah, Muhammadu ma'aikin Allah ne.
Idza nakahtumul mu'minati.
Aha, idan kuka auri muminai
Thumma talaqtumuhunna.
sannan sai kuka sake su bayan kun yi auren, ka auro mace mumina ce sai kuma ka sake ta.
Min qabla an tamassuhunna.
Amma tun ba kai kwanan aure ba, ba kai taɓi ba, in ji Allah.
Fama lakum alaihinna min iddatin.
Me To menene kuma daga idda? Daman da zuwa baka taɓi ba, zai ka ce wancan na sake ki. Ki ne nan gobe ma idan zuwa miji Allah ce ta yi aure. Dan baka taɓi ba, bai kwanan aure ba. To menene ne idda? Babu wani idda, illa iyaka ta ko gobe ne sai riƙe ta aure ji Allah.
Famati'uhunna.
Amma kuma duk da haka Allah ce ka ci da daɗi. Eh, wancan zaman nan da ni da ke ba zai ba. Ya Alhaji a'a ba zai ba. Na sake ki.
Amma ga kuɗi naira 1000 ki je ki ƙara ɗan wani abu ka bata kuma.
Ba kwanta da izinin ba.
Ji Allah ba. Baka kwanta baka san kowace iri bace ma sai ka sake ta. Eh, idan gari ya waye za ta ƙwaya kayanta. Allah ce ka kawo ₦1000 in kana da hali ka bata. Gwargwadon dai hali ga maganar nan.
وسرحوهن سراحا جميلا.
To shi ne ka ku rabu rabuwa wacce take kyakkyawa.
يا أيها النبي
A'a, an koma kan annabi kenan.
أكرمك الله أكرمك الله.
Har ila dai ya kai wannan annabi.
إنا أهللنا لك إنا أهللنا لك
Mu ne muka halatta a gare ka matanka waɗannan
أزواجك اللاتي آتيت أجورهن
da ka ba da sadakinsu da abin da daman ka ya mallaka ta kamariya
وما ملكت يمينك مما أفاء الله علي
da abin da Ubangiji ya baiwa a gare ka
وبنات أمك
da ‘ya'yan amminka shi ne ‘ya'yan yayyen iyayenka maza
وبنات أماتك
da ‘ya'yan yayyen iyayenka mata
وبنات خالك
da kuma ‘ya'yan yayyen iyayenka maza
وبنات خالاتك اللاتي
da ‘ya'yan yayyen iyayenka mata su ne waɗannan da kai ƙaura tare da su daga Makka kuka koma Madina
هاجرن معك وامرأة مؤمنة
da matan nan da ta ba da gaskiya mumina
إن وهبت نفسها
da ta zo ta ce ya Rasulullahi na ba da kaina a gare ka kyauta.
لنبي إن أراد النبي
Shi kenan ga annabi in annabi ina nufi ya aure ta.
أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين.
Wannan na keɓe ne gare ka kuma ba mu ne mai zan zuciya Rasulullahi ina son ka na ba da raina kyauta a gare ka sa ta ɗaki amma ban da ku jama'a.
سبحان الله.
Annabi ne yawa haka in ji Allah.
Allah kiyaye ka.
Kai masa Allah kai.
Subhanallah.
To ban da annabi wala ko ina gaba da gida ko gidan ne. To ne wannan ne ka koya man dan uba ka. Dilin ayo wabi dugu dugu da gare ai ko bige da kulu lumina lumiwa. Haba mallan.
Subhanallah.
Ranar wannan kaji Allah ce ne na kebe maka wannan. Nan dole ko ba bayan mutane banda annabi ba wanda aka ce aiwa haka.
قد علمنا ما فرضنا عليهم
Mu mun san abin da muka faranta gurin muminai mata huɗu ne kawai.
في أزواجهم
Shi ne wajen auren su.
وما ملكت أيمانهم
Da abin da daman su yi mallaka shi ne ku yangi.
لكي لا يكون عليك حرج
Don kada wani laifi ya zama a gare ka.
وكان الله غفورا رحيما.
Ni Ubangiji na tabbata mai gafara ne ni Allah mai jin kai ne banda Allah wake yin gafara.
ترجي من تشاء منهن.
Duk wacce ka so ka kunace ta ka je ka kwana a ɗakin ta ba sai daga wannan ɗakin koma wannan ɗaki wajen duk ta ƙawata ma shiga ɗakin kaji annabi kai.
Subhanallah.
Eh, sai kowace daga matan kai ko koma da baka aka ce ka manta ba za ka shiga wajen kai kai ba taya. Ya ce ita wannan DJ tana kallon ka ka manta ashe mana baka jiya da ka kwana a ɗakin aji to kuma idan gari ya waye za ka ɗauko mana farko ka shiga ai a jirgin malafan nan ya ba ka shigowa a ya haba ai eh kana wani ɗan gwalon gwaso ya haram ne ya bi ka raye daren kowanne dare annabi mauludi billahi da ka je ka kawo matar ka rungume taka wannan
Allah ya yi.
Allah ya gata eh
ne ma karo billahi allazi ya wannan raye daren lada ja ina iyali yayi ya aure ne a kai ba sani ba a to da ka maka ne ma mu je da matar kai za ka maka gida ya ga wajen lada yi ma yayi na ga lada jalla eh akwai iyali ko eh shi ai ne ma shi eh
Lada. Oh. Wala. Alhamdulillah. أكرمك الله. ترجي من تشاء منهن
shi ne ka kaunaci wacce ka zo daga cikin su
وتؤوي إليك من تشاء
wacce ka so kuma ka tattaro ta duk daga ciki.
ومن ابتغيت مما أزلت ومن ابتغيت مما أزلت فلا جناح عليه.
Eh, wacce ka nema daga wacce ka kusar babu laifi wannan kwana da na ce ba nan za kwana ba can wancan ɗakin za ka kwana shi kenan ba laifi min yadda.
ذلك أدنى أن تقر
Kaga shi ne ma mafi kusanci tunda yake ban zaba ma ka kwana ɗakin wancan ba kwana ɗakin wancan tunda nake kowane ɗaki ya kwana kaga shi ne mafi kusanci.
أعينهن.
Komo baya karatu in ji.
ذلك أدنى أن تقر
Shi ne mafi kusanci an taƙarra zuciyarsu ta sanyi. Ko ba gaba domin yanzu kaga yanzu matan mu ɗakin wancan bai ka fita ka koma ɗakin wannan a ga an dinga tsaye kenan kila ma aure ya rabu to amma shi Allah shi hikimarsa sai ce ko ina ya kwana kaga shi kenan in ma bai kwanan ki ne bai kwana din ba ya koma wancan kaga nake ba zai ɓaci ba tunda yake Allah ne ce haka tunda yake ke maki mara gaskiya da Allah ki yarda Allah kin yarda da annabi Kaga zuciyarsa shine mafi kusanci an ta ƙarra zuciyoyinsu sanyaya.
Ba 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 أعينهن.
Shine na gama kama aka rasu malaki.
ولا يحزن.
Wala hazana, Allah ce ba za su yi bakin ciki ba.
ويرضين.
Sai kuma su yadda.
بما آتيتهن كلهن.
Da abin duk da ka zake musu dukkan su.
والله يعلم ما في قلوبكم.
Ni Ubangiji na san abin da ke zuciyoyinku, banda Allah wa san abin da ke zuciyar wani.
وكان الله عليما حليما.
Ubangiji ya tabbata Allah masani ne, Allah ko mai haƙuri ne, ka je ka saɓe shi kuma gari waye baka kuɗi. Eh, banda Allah wa yake yin haka? Kaga wani maka saɓe su magana kawai suna jin haushin ka, wai za su yi ma wai raka 100.
Ba
Kai raka 1000 ma, billahi la ilaha illa hu, addu'arka idan ana ɗaukan ta, ana ɗaukan ma addu'a Haruta da Maruta ko addu'a Iblis.
ba haka ga malam. Ba haka.
Billahi lazi. Raka 100 wannan mu ba alheri ma kake mana ba.
Subhanallah.
Eh, na wani wani garbi ya zo, wani ko wai mun karatu. Sai da aka wai Allah sai mutu lallahi.
Wallahi Lahadi.
Eh, kirista ne ni? Kai ne kirista za ka mutu lallahi. Eh, amma ni ko zan mutun Allah yadda ran juma'a ko tsakanin iyali na, kuma Allah da ba zan kwanta asibitin turawa ba.
Da juba ga malam.
In Allah yadda.
Jibi.
A'a.
Eh.
Kai ne kai. Kai ba karɓi da wannan. Akan da kake da shi mun ga nan Allah ya da. Jalla.
ولا
Wala idan ka ga ba ka san mun A'a wala.
Ba haka ga malam. Wallahi ba.
Ana shi wannan irin gwagwarmaya wala.
Ba haka.
Inda ya kala irin abun kuma ba. To Allah ya shiga mana imanta. Ta mu bar wannan zance da Allah to.
لا يحل لك النساء
To mata ya ba mu halatta maka ba.
من بعد أن تبدل بهن.
Eh?
من بعد أن تبدل بهن.
Allah ya malamu. To, eh?
لا يحل لك النساء من بعد
Min badu bayan waɗannan ba mu halatta a gare ka ba.
أن تبدل بهن من أزواج.
Ka sauya waɗansu matan ba waɗannan ba.
Subhanallah.
Waɗannan dai da na baka su za ka tsaya a kai. To yanzu kuma mace saboda shigar 30 da ka sauya ta yaya? Kaga zai ka dinga sai da gyaɗa.
Ba haka.
Ba mai aurarta yanzu mutumin macen da yake kar 30 da mijinta suna zaune aka suke ta. Domin sai dai samu mai kiran sallah. Allah wani ladani irin wanda yake ya tsufa shi ma yana kira ko mutum da yake kiran sallah na fage. Yake cewa ni ya wallo.
Eh, wani.
Da dai irin waye ni ya wallo. Eh ya wala ni ya wallo to shi zaka kira wannan.
Sai da
Eh to sai da zamana. Yanzu kai mace ta shekarar 30 tana aure ka aure ta.
a Allah kiyaye.
A yau kai ko ya kai mai san ɗan nishaɗin nan ka ga yarinya ba ka san ma wuce nonon ta izube ka ba san ga yadda madama yanzu kai in shekarar 5 ma ka aura.
Ba a
A sai da wawa wannan ne samu wani dami a kala. To ne da a ga sai jaki. To ka kuma tun da kai da aure ne. Amma kullum mace ɗin. Bauchi.
Allah ya kiyaye kaje ba.
Allah Allah wale.
Amin kai kore haba.
Haba mala. Eh banda wale Ubangiji mala ai ka ba yayi mala idi ne shi.
Ba haka.
Wallahi mala. Eh kuma kiyara wallahi. Wallahi. Eh ai ba ga yara sai ya ba da ke. Eh amma mace kun haihu haba wala. Dan wani an ga dan mala shi dan ga shi dana ne. Ya wani gurgeji. Allah ya riƙe mai ido. Kaula jalla.
ولا أن تبدل بهن من أزواج.
Shi ne ka musanya waɗansu mata ba waɗannan ba.
ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملك يمينك.
Me? Ya izini a gare ku.
إلى طعام غير ناظرين إنيا.
Ku je ku zauna kuna sauraron sai abinci ya dahu ku ci. Ashe su lokacin idan an zuba ana dafa abinci mutanen annabi duk da cikin gida su zauna a gindin tukunya. Suna jiran abinci ya ƙare a zuba musu wasu. Ashe shi Allah yana ganin annabi baya so. Kuma amma ba zai iya gaya musu ba.
Subhanallah.
A da ana wani abu a gidan kan kai mai haƙuri ne.
Eh, ba haka.
Sai ka shiru. To annabi baya son irin wannan shigowar suke yi. Suna zama su zuwa mata ido. Ana sauraron a ci abinci. To shine sai Allah ya kawo wannan doka. Yake kada ku shiga gidan annabi cewar ku je ku zauna kuna sauraron sai abinci ya dahu.
ولكن إذا هديتم فادخلوا.
A'a idan an kare abincin nan idan an kiran ku aka ce ku zo ku shiga.
فإذا طعمتم فانتشروا.
Idan kuma kuka ci abincin duk ku fito ku waƙe.
ولا مستأنسين لحديث.
Kar kuma ku zauna bayan kun ɗebi wasu ku zauna kuma kuna ta hira a gida.
إن ذلكم كان يؤذي النبي.
Wannan abu da kuke ina cutar annabi Muhammad.
Ina jin kunya ba zai gaya muku ba. Ni Allah na gaya muku. A'a, a koma mai muku dalla dalla. Eh, kun san da Qur'ani ne.
Ba shakka.
Ba mu mu kago ba. Wancan ne zai kaji kan yau sai saboda an wani mun dago ridan iyayen Shehu a ba su 10, wannan 10 sai shi Allah ta'ala ta'ala. A raba 10 ko kuma annabi 10, kuma shi shehun wancan Dan Fodiyo a ba shi 10, ƴaƴansa 10, ko kuma ƴan ɗari ko raba 10 10, to kai kuma ba. Eh, to Allah ban da hauka ta kana ai. Kai ba kuma wanzamin bono kana wa mutane ka ce ga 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 ga
وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله.
To ku ji maganatin bai kamata gare ku ku cuci jakadan Allah ba.